To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Jami'ai a Faransa sun soma kwashe ɗaruruwan 'yan cirani daga sansanin Calais da ke janyo takaddama. Wasu ma'aikatan jirgin ruwa da 'yan fashin tekun Somaliya suka sako bayan sun yi garkuwa da su kusan shekaru 5 sun bayyana irin akubar da suka gani. Akasin sace mutane a tekun, za mu ga yadda aka koya wa wasu karnuka yadda za su ceto mutane a tekun. A Faransa an soma aikin kwashe 'yanci rani daga sansanin Calais mai janyo cece-kuce da zumma kawar da shi. 'Yanci ranin sun yi dogayen layuka yayin da suke jiran a kai su cibiyoyin kula da su a Faransar. Dubban mutane ne ke zaune a sansanin na Calais, kuma da yawansu na ta ƙoƙarin tsallakawa zuwa Birtaniya ta bayan fage. 'Yan sanda fiye da 1,000 ne ke kula da farmakin. Gadi Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
'Yanci ranin sun yi layuka yayin da aka rarraba su zuwa rukuni-rukuni bisa la'akari da kasancewarsu maza ko yara ko kuma masu rauni. Sannan ana yi musu bayanin inda za a kai su. Ana tafiyar da aikin cikin sauri, kuma tuni wasu motocin safa ɗauke da 'yanci ranin suka tashi domin kai su wasu sansanoni a duk faɗin ƙasar ta Faransa. Hukumomin Faransar dai na so ne su kwashe 'yanci rani har 3,000 a yau kafin a rusa sansanin na Jangal. Sai dai ba kowa ne ke son barin wurin ba. Wannan mutumin ya shafe shekaru 2 a wannan sansani. To amma ko me yasa ya dage kan cewar sai ya je Birtaniya?
Ina sha'awar Birtaniya. Akwai komai a can. Ina son rayuwar can. Saboda na taɓa zama a ƙasar, shi yasa nake son zuwa can.
A yan shekarun da suka wuce da 'yanci rani da dama ne suka riƙa kwarara zuwa sansanin na Jangal, kuma nan ne zangonsu na ƙarshe kafin su tsallaka Birtaniya, inda suke fatan samun rayuwa mai inganci. A ƙarshen mako motocin safa ɗauke da yara da ba sa tare da iyayensu sun isa Birtaniya. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce yanzu ta dakatar da karɓar irin waɗannan yara, kamar yadda Faransa ta buƙace ta. Faransar dai ta ce ba ta son ta yi amfani da ƙarfi, sai dai ta gargaɗi waɗanda ke yunƙurin turjewa cewa 'yan sanda za su iya diran musu. Tuni dai aka ba hamata iska, kuma ana nuna damuwa cewa wasu daga cikin 'yanci ranin ba za su haƙura ba a ƙoƙarinsu na cimma Birtaniyar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wasu ma'aikatan jirgin ruwa 'yan Asiya sun samu kansu bayan masu fashi a tekun Somalia sun sako su kusan shekaru 5 da yin garkuwa da su. A yanzu mutane 26 'yan ƙasashen China, Philippines, Cambodia, Indonesia, Vietnam da Taiwan suna ƙasar Kenya, inda suke ba da labarai masu ban mamaki na irin rayuwar da suka yi. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Yadda mutane ke ji kenan idan suka samu kuɓuta. Farin ciki da ba da labarin wahalar da suka sha. A wurin ma'aikatan jirgin ruwan na Naham, abin da suka gani bai misaltuwa. Wahalar da mutanen suka sha sakamakon garkuwa da su tsawon shekara 4 ta nuna a jikinsu. Sun kuma yi duk yadda za su yi don ganin sun rayu.
Shekaru 4.5 mun kasance tamkar gawa ce ke tafiya. Mun riƙa cin komai, duk abin da muka samu ci muke. Mun riƙa cin tsuntsaye da kuma ɓeraye. Muna dafa su a cikin dajin da 'yan fashin ke tsare da mu.
Sintirin da sojojin ruwa na ƙasa da ƙasa ke yi ya sa an samu raguwar fashi a waɗannan tekuna. Shekaru 2 aka ɗauka ana wannan tattaunawa saboda kamfanonin da ke da jiragen ruwan ba su yi wa jiragen nasu inshora ba.
Jiragen ruwan mutanen ba su da inshora. Da jiragen suka lalace kuma, sai aka matsar da su zuwa gaɓar teku. Da 'yan fashi a tekun suka gansu, sai suka ɗauka irin jiragen nan ne da aka yi wa inshora. Saboda haka, shawo kansu akan su rage yawan buƙatar da suka gabatar wani babban ƙalubale ne.
Wannan bidiyon ya nuna ma'aikatan jirgin ruwan na Naham yayin da ake garkuwa da su, su kuma 'yan fashin da suka sace su ke sa ido a kansu. Amma a yau sun kuɓuta, kuma wasunsu sun ce za su koma wa aikinsu a teku. Wani abu da ake gani jarumta ce bayan ukubar da suka gani.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Kamaru sun yi kira ga jama'a da su ba da gudunmawar jini Don taimakawa mutane kimanin 600 da suka jikata a hadarin jirgin ƙasa na ranar Juma'a. A yanzu yawan waɗanda suka hallaka ya kai 80. Ana gudanar da addu'o'i a duka faɗin Kamarun yayin da ake zaman makoki a yau. A Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, mutane akalla huɗu sun hallaka a taho mu gama tsakanin masu zanga-zanga da sojojin kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Bangi, babban birnin ƙasar. Masu zanga-zangar suna yin kira ne ga dakarun da su hice daga ƙasar, suna zargin su da gaza kare jama'a daga tashe-tashen hankula. A 2014 ne aka tura rundunar zuwa Jamhuriyar Tsakiyar Afirka don maganin tashin hankali. Kamfanin Dangote, mutumin da ya yi arziki a nahiyar Afirka, ya kori ma'aikata 48, 36 'yan ƙasashen waje, 12 kuma 'yan Najeriya. In ji rahotanni, matakin yana da nasaba da tsada tahiyar da kamfanin a Najeriya saboda rashin kuɗaɗen musaya na ƙasashen waje. To amma in shi wani kakakin Dangoten, lamarin ba shi da alaƙa da koma bayan tattalin arzikin Najeriya. To an dai san irin dangantakar da ke akwai tsakanin kare da ɗan adam. Amma dangantakar da ke tsakanin kare Wiz da mutum a nan Ingila ta wuce misali. Hasali ma Wiz ɗin ya ceto mutane tara da ke ƙoƙarin nutsewa. To sai dai kash, a farkon wannan shekarar karen ya mutu. Amma a yanzu wata ƙungiya da ta kula da shi tana ƙoƙarin horar da wanda zai maye gurbinsa. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Yoda na ƙaunar ruwa da jama'a, kamar galibin karnukan da ke wannan cibiya ta Newfoundland. Haka ma Idi, amma yanzu ana horar da su ne domin su riƙa yin ayyukan ceto.
Wiz kare ne da ya yi rawar gani wajen aikin ceto a ruwa, amma ce babu kamarsa a duniya.
A lokacin da yake raye, Wiz ya ceto mutane tara. Ya rasu a watan Maris yana da shekaru 12. David Polk shine ke gudanar da ƙungiyar agaji ta Newfound Friends. Ƙungiyar na fatan samun wani karen kamar Wiz, kuma tana samun goyon bayan mutanen da Wiz ya ceto a baya.
Ciwon asma ya taso min lokacin da nake cikin ruwa, ban san inda nake ba. Da na ankara sai na ga wani kare a kusa da ni, sai na riƙe shi. Wiz ne ya taimaka wajen ceto ni.
Karnuka ne masu ƙarfin gaske, suna iya jan mutane 9 zuwa 10 cikin sauƙi a lokaci guda. Galibi mai aikin ceto jama'a a cikin ruwa yana iya ceto mutum ɗaya ne, amma ceto mutane biyu yana da wahala.
Suki na shirin yin atisaye na aikin ceto daga wani jirgin ruwa. Sai dai bai kamata masu karnuka su gwada karnukansu a irin wannan aiki na ceton jama'a ba. Karnuka irin su Suki da suka samu horo ne kawai za su iya yin hakan.
To madalla, a fagen wasanni, Gareth Bale da abokin wasansa a Real Madrid Cristiano Ronaldo suna daga cikin 'yan ƙwallon da aka miƙa sunayensu a takarar zakaran ƙwallon duniya na Ballon d'Or. Sergio Aguero da Kevin De Bruyne na Man City da kuma Antoine Griezmann na Atletico Madrid su ma suna takarar. Akwai kuma Messi da Suarez da Neymar na Barcelona da Paul Pogba da Zlatan Ibrahimovic na Man U da dai sauransu. An yi wa ɗan wasan tsakiyar Spurs Musa Sissoko haramcin buga wasanni uku saboda ya gwabji Ari Ata na Bournemouth a wasansu na ranar Asabar. Sissoko mai bugawa Faransa ya amince da laihin nasa kuma ya roƙi gafara, ya ce ba zai ɗaukaka ƙara ba. Shi kuma mai kare gidan Manchester United Eric Bailly zai kwashe lokaci bai buga ƙwallo ba, bayan ajiya ya bar fili yana ɗingishi yayin da Chelsea ta lashe su da ci 4-0. In ji manaja Jose Mourinho, Eric ɗin ya ji mummunan ciwo a gwiwa. A yanzu Chelsea ita ce ta huɗu a Premier League, maki ɗaya bayan ta gaba a rukunin, wato Manchester City. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Za ku kuma iya tafka muhawara a Twitter, wato BBC Hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.